Da kike suka zo suka kama ɗakin.
Suka kama haya, gidan haya ɗaya suke da yayan mijina. Sai ta zo yayan mijina irin kamar uwar ɗakin ta ne, sai aka tashi a gidanmu, sai ta ce ita ta dawo gidan.
Wa zai biya kuɗin haya?
Mijinta.
To.
Haka ta dawo gidan na yi haihu wannan ga maka haka za ta tashi da safe. Ni matan kaninta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi baban Nana haka za ta taso ta zo ta yi ma yaron ita wancan matan wanka. Yarinya na na nan ko kallon kofan ɗaki na ma ba za ta yi ba. In ta gama wanda za ta yi haka ta kama hanya ta fita. Kiyayya dai kiyayya da kiyayya dai, na gaji na gaji dai. Na zo na ga mahaifina, shi dai ba shi da zafi, sai ya ce min in yi haƙuri.
Ma bai goranta miki bai ce a gashi nan kin aure Hausawa?
To dole yau da gobe wata rana dole ya faɗa.
An faɗan amma?
Dole ya faɗa mana wata rana, dole ne ya faɗa. Ya ce ba ma jin magana ba. To ni dai tunda na san dan Allah na yi, to baya damuna.
Amma kamar za ki iya gaya min ga abubuwan da suke miki na cin zarafi ko na cin mutunci, saboda kin bani abin a dunkule ne. Saboda kin ce ba kya jin daɗi, irin ki ce ai suna man kaza, ko wata rana ma an man kaza, ko wata rana sun zo sun yi kaza.
Kiyayya. Ba sa fitowa su yi mun abu, amma suna gaya mishi ne wasu abubuwa, ka gane? Ba sa fitowa a haka dai, in dai abu zan ba su to suna so na, in dai to rayuwa dai yau da gobe, kuma shi dai yana da ƙoƙarin shi iyayi. To kwani suke kamar ni nake hana shi ya musu wani abu, har namiji yau sai da sai Allah. Ni dai na imani haka Allah, na faɗa na ce na haifa, abin da na yi za a yi min. Amma bayan da za a ce ma uwa ta haifi ɗanta, kai mace ke mace ki zo ki ce wai kar ɗan nan ya ma mahaifiyar shi wani abu. To kuma iyaye lokaci ya kamata mu ringa haƙuri, saboda yaro yau in yayi aure dole ne ka dinga ɗan kau da kai a cikin wani abubuwa, amma yana da ƙoƙari, gaskiya yana da ƙoƙari. To ni kiyayyen nan baban Nana ban san kiyayyen nan tun daga ina ba ne, saboda ni ko da akwatin aure na ma da aka kawo lokacin na biki na, wani ya mai gudunmawa haka, wallahi yayin shi gudan baki wai sai dai a cire mata guda ɗaya a ciki.
Akwatin?
A cikin akwatin biki. Ni kuma sai na ce in dai za a bata akwati a cikin nawa, na ce wallahi na hakura da akwatin auren.
Wanda akwatin da sai a ɗauki su ɗaya da kaya a ciki ko akwatin kawai?
Eh, guda ɗaya, eh, a bata. I don't know what she mean, but ta ce a ɗauki akwati guda ɗaya haka a bata, ni kuma na ce na hakura da akwatin auren.
Sai aka ba ta kawai gaba ɗaya.
Ba bata ba. Ya ban ma mutumin, na ce ka je gara ka sai kai.
Kenan ko yake tun kafin ma ɗaura aure kuka fara samun matsala
Ai gabaki ɗaya baban Nana tun kana ɗaura aure.
Ki me yasa kike da kika aure ba kin san kuma ga ba ku jituwa da
Ai ka san lokacin kuma da ɗan yarinta ina tunanin abin da mahaifiyata ta ce, ni fa shi ne kawai abin da ta ce. Abin Nana amma shi ta zo muna rayuwa, na zo na ya samu cikin yarinya na na ƙarshe, haihuwa kamar zan yi kamar ba zan yi ba, da kyar maman shi yan uwan shi duk sun san halin da nake ciki, wallahi haka suka bar ni na dinga wahala, da kyar na samu na haihu. Duk sun ashe suna ce suna mishi waya suna gaya mai karya da gaskiya menene.
Ok, shi ba a garin yake ba?
Baya nan, eh, baya zama. Karya da gaskiya menene, ya dawo dinga suruta, Aisha da na bi magana mutane da tun kafin in dawo na sake ki menene. Na ce to Allah dai shi yake bayan mai gaskiya, in dai ta kai ma magana ƙarshen magana dai lokacin ban san me ya faru ba. Za mu je wani bikin brother na, su kuma sai yana kyaran yan uwana.
Su wanda ba addinin ku.
Eh, ba na zuwa wajen uwana ba, kuma bautan da ba ma yan uwan shi ba baban Nana, amma yan uwana baya zuwa wajen su kai tun da na yi aure ma har gobe bai taba taka ya je ga mahaifina ba.
Tun da aka ɗaura aure?
Tun da aka ɗaura aure muka bar garin.
Amma ai kafin ya aure ki ya san cewa babanki mai bin addinin Almasihu ne.
Wallahi to baban
To don me yasa kuma ba zai kyamace shi?
Nana tun da na yi aure har gobe bai taba, tun da an yanzu bana tare da shi dole in ci har gobe bai taba takawa ya je ya ce bari ya je gidan mahaifina ya gaishe shi ba. All this thing ban taba dubawa ba ma in ce kuma ni da kawai wai ina ne biyayya. A dai zauna lafiya, ina ne maganan garinmu ko gidan mahaifina, duk dariyan da yake ran shi sai ya baci, ban dai damu ba dai. Aka zo brother na rasu a nan Sabon Tasha, muka je na gaisuwa, maman shi ba irin surutan da bata dinga ne ba, ni me ba za su je gaisuwan yan uwana Kiristan menene, na ce ba komai dai. To wanda Allah ya ce addinin musulunci zai yi ne, ni ma ban
Amma kin yi da na sanin shigon ki musulunci ne?
ce musu na yi. Ni dai kawai ko eh wani lokaci dole ka yi da ka sani, saboda in most of Hausawa wallahi baba Nana in kana bin wai zama da bahaushen mutum ne, wallahi an ce ka yi sallah ba za ka yi ba.
Me yasa?
Gori gori wallahi gori dai da muka sha baban Nana. Kawai ni dai alhamdulillah dan Allah nake ba dan wani ba, shi yasa ma bai damuna. Amma wai dan dai mutane ne wallahi an ce kai sallah ma ba za ka yi ba, ko an ce ka kalli wani bahaushe mutum ma kai mishi kai hudda da shi wallahi ba za ka yi ba.
Haka aka yi, aka yi. Maman shi daga baya, ashe ranar ni ban sani ba, brother na, sister na za ta yi aure. Sai na ce mishi zan je biki, sai ce mu wai ba zan tafi ba. Sai na ce ya za a yi bikin yan uwanka, ni zan bugi ƙirji in je, in ma menene zan je in yi, amma ya za a ce ban taba zuwa bikin yan uwana ba, a ce zan je biki ka ce ba zan je ba. Shi dai ba zan je ba, kuma ba kuɗin motar shi ba, ba komai ba. Sistan babana ta ce in zo mu je tare. Muka tashi sai ce mu ba zan
Amma ba ki gaya mata cewa mijinki ya hana ki ki je ba?
Eh.
Ita sistan baban nan.
Eh, sai na ce mishi ya za ni kuma haushin da na ji tun da brother na rasu sun ki zuwa mun gaisuwa, da su ai suna kyara na kenan, ba sa son ƴan uwana. Sai na ce to ni zan je biki, tun da ban ce ka ban kuɗin motan ka ba, ba ka da kuɗi, kuma an ce za a ɗauki nauyi na, ka ce ba zan je ba. Sai na kama hanya sai na tafi. Sai ce mun in kin tafi kar ki dawo. Sai na ce to shikenan. Ni kuma lokacin sai na tafi. Ina tafiya aka zauna magana, ashe maman shi ta ce mishi ya sake ni.
To, akan wannan tafiyar da kika yi?
Akan wannan tafiya. Sai suka su kuma suna claiming wai dan bai da aiki ne na ki zama da shi. Sai na ce all this while duk hakurin da ne ba ku gani ba, ko da na aure shi bai da aiki, da ni da shi haka muke tara kayan auren. Wallahi baban Nana, in ya samu in siyan aje, in ya samu, a haka muka tara muka yi aure.
Kuka je tare dai kuka.
Tare ba.
To Allah sa dai sadakin baki kika biya ba dai ko? A dai sha'ani ko?
A haka dai muka tara muka yi. Na ce tuntuni ban tsane shi ba sai yanzu da na yi 'ya'ya da shi. Ta ce ya sake ni, aiko sai ya sake ni. Da na tafi sai ya ce mun sai ya sake ni.
Dama shi ne saki na farko ne.
Eh, shi ne saki na farko. Da ya sake ni sai bai dame ni ba dai. Bayan nan sai ya zo ya haukace haka, ya dinga bi, ya dinga bi. In mun samu matsala da shi baban Nana, ba dan uwan shi da zai zo ya yi magana. Sai dai abokanan shi su zo su yi magana. Na ce to ni dai ban san wannan matsalan ba dai. Aka zo ya zo dinga bin abokanai, aka zo aka bani haƙuri na koma. Ashe koma wanda zan yi, maman shi sai ta ce in ya dawo da ni Allah ya isa.
To fa.
Ban san mene ba. Ina dawowa ashe ƴaƴana na ji. Sai muna sun girma, muna na yanzu babban shekara 15.
Ok, sun ɗan girma shi. A lalle.
Sai suke gaya min, suna gaya mama kin ji kin ji, shi kuma kamar an turo shi yana shigowa. Sai na waiga ina kallon shi. Sai ce mun menene? Sai ce dama haka mamanka ta ce. Sai ce mun Aisha ban so kin ji ban so kin ji wannan maganan ba.
Bai so kika ji wannan.
Sai na ce amma ban ji daɗin wannan magana ba. Sai ce mun ki tashi mu je mu roke ta ta yi haƙuri. Duk da maganan nan ban ji haushi ba, na tashi da na je na ba ta haƙuri. Ta ce mun ba komai menene. To ni abin da ma ke damuna menene ne miki takamaiman ma ki faɗa? Wallahi ba za ta ce ga abin da ne mata ba. Sai ka ji tana cewa in kin gyara in menene, ba za ta kawo point ta ce gashi laifin da ne mata ba.
Kin taɓa tambayan da kika ce mama mene?
Ni na ga mata ma, na ce ni fa kamar yakki ne, duk abin da zai yi ki ne faɗa, ni ma in ana tare za ki mu faɗa ko ma menene, ni in duka ne ma sai ki, tunda akan matsayin uwa kike a gare ni, bai dame ni ba.
Haka.
Shikenan muka je muka ba da haƙuri muka sake dawowa. To baban Nana ban sanya aka yi ba, muna rayuwa sai ya zo ya tafiya. Bayan ya yi tafiya haka da ya tafiya ya zo wata 4 da kwanaki bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Haka muke rayuwa baban Nana ya uwan shi.
Bai aiko da komi na ci na.
A'a, tun dai da ya aiko mana da kuɗi ya ce mu siya abinci, sai wani bai fi dai a wata 4 ne bai fi aiko mana da kuɗi sau biyu ne dai. Haka dai ni dai na ɗan
Can ɗin ya je aiki ne ko ya je nema ne?
Ya je aiki ne.
Ok. Na'am.
Ya je aiki ne, amma dai haka in yana dai da shi yana da ƙoƙarin yi, in babu kuma yawwa.
Ko kika ce kin yabe shi ko a nan.
A yana da ƙoƙari gaskiya baban Nana.
Kin yabe shi.
Shine to ya zo tafiyan nan muna rayuwa dai ba yan uwan shi da suka zo suka gan mu babu komai. Haka dai nake fafuta ina dan sayar da dai kunun haya zobo haka dai. Maman sai ta shigo, kai kina ciniki fa? Sun ce to ga mu nan dai. Haka dai muka dinga rayuwa. Sai ranan aka zo babban sallah, sai yara na a'a ni na ga suna da gyalalluka, na dudduba ina gyalalluka ban gan gyalalluka ba. Sai na ce ma babban yana, na ce a'a wance na gan kayan ga kayan ku amma ban ga gyalallukan ku ba. Sai ta ce mu ai yana wajen antinsu. Saboda wancan sakin da aka yi min duk yawancin kayan yara na sai ta kwashe. Sai na ce ni ban sa abu mai kyau ba ne, ya za in siya ma ƴaƴana abu mai kyau su mora? Sai su eh, a ko ya ba kuɗi haka dai ka gani zan je in siya.
Ko ke kika siyan musu ba wasu ya saya ba. Yawa to haka.
Eh, ka gane yana da ƙoƙari gaskiya, zan je in siya musu da ni in siya abu mai kyau. Sai na ce ya za ni in siya abu Kuma sai sun ga abu mai kyau sai su ɗauka. Na ce ni ban san mai 'ya'yana kwalliya ba ne abu irin, sai raina ya ɓaci. Sai na kira Kano. A'a, muna cikin haka ma da sallah kawai sai ga yarinyar Kano ta zo ko da gyale na yara na.
To fa.
Kawai sai na ji wani bakin ciki, sai na ce ke, sai na ce a, na ce gyalen nukan dama ashe da gaske yana gidanku. Na ce ki je ki ce mamanki ta tattaro kayan mu ta ba mu, saboda ni ma ai na san abu mai kyau na siyan musu. Shikenan, in ga maka wannan maganan da na yi da wa Allah ya haɗa. Ana zuwa Kano da ta turo min wata test, in gaya maka raina ya ɓaci. Sai na kira su nace kaji kaji abin da Kano ka ta yi min. Sai ce mu ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to shikenan. Maman ranar sai ta zo, sai na ce kin ji kin ji. Na ce ni a duniya ba na son taba abin wani, duk abin da ka gan da shi, ni na da makin kyamin sa kayan wani, duk abin da ka gan da shi nawa ne. Na ce mata ni ba na haka, ni na san abin da ba zan maka ba, ba na son ka yi min. Na ce ya za a yi ni in siyan ma 'ya'yana abu? Duk yawanci tun da na dawo in na ce ina wani, sai a ce yana gidan anti, ina wani yana gidan anti. Na ce ni ba na son irin wannan abin. To don ta ɗauka ai kin ne iya ban murja kaza ne, kin ne iya ban mata kaza ne, kaza da kaza, tana ta surutu. Na ce ni ba na yi, kuma na siya ne don amfanin 'ya'yana. Yanzu baban yanzu baya nan, ba wanda ya zo ce mana gashi babu, amma ga san da ya zo sai dai in bar 'ya'yana ka su suna ta suna wannan. Ga maka maman na ta sai ta ga ma Kano da ƙarya da gaskiya menene. Kano ta sake turo min wani text ɗin. Na sake kira shi, nace zan je gidan Kano. Yace na san halin ki, dan Allah da Annabi ki ya hakurin je. Ce to shikenan. Ka san Allah, daga wannan magana to ni dai na san abin da ya faru tunda baya nan, ban san menene ba. Ya zo ya dawo, yana dawowa da kwana nawa ne sai yake ce min, sai na ce mishi zan je Jos. Sai yake ce min shi bai da kuɗi. Sai na ce.